Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na saƙon Alƙur'ani. Wata rana aka ce sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yana yawo a cikin garin Madina da daddare akan jakinsa. Kawai sai ya ji mai karatu yana karanta wa tur wa kitabin mastur fi rakkin manshur wal baitil ma'mur was saqfil marfu' wal bahril masjur, yana zuwa inna azaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Sai na Umar ya ce qasamu haqqin wa rabbil ka'ba. Aka ce sai ya sauko daga kan jakinsa, ma'ana ƙafarsa ta kasa ɗaukarsa, sai da ya jingina a jikin katanga saboda yanda ya fahimci ma'anar. To lalle yan uwa mu sani cewa Alƙur'ani manufar saukar da shi shine akwai tsinkaye cikin ma'anoninsa. Abinda za mu fahimta a cikin wannan kissar ta Sayyidina Umar, za mu fahimci cewa yanda sahabbai suke wato suke lura da ma'anonin Alƙur'ani, yanda Ƙur'ani yake musu tasiri, yake shiga cikin rayuwarsa. Aka ce Sayyidina Umar, me yasa Sayyidina Umar yayi wannan? Saboda ya sani Allah ne ke rantsuwa, inna azaba rabbika lawaqi'. Ga lamun lati ta'kid, ga kuma inna, duk tana tabbatarwa cewa tabbas lallai azabar Ubangijinka sai ta abu. An ce sai na Umar sai da ya yi rashin lafiya wata guda, mutane suna zuwa suna duba shi ba tare da sun san sababin rashin lafiyarsa ba. ‘Yan uwa, kun san me sababin rashin lafiyarsa? Hadhihi al-aya, inna azaba rabbika lawaqi. Yace qasamu haqqin wa rabbil ka'aba. Yace rantsuwar gaskiya daga na rantse da ubangijin Ka'aba, ma'ana wannan abin sai ya faru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.